Yadda za ka samu subscribers 1000 na farko. Tabbas YouTube yana da abubuwa da yawa da ban mamaki da dama wanda idan baka san su ba, samun subscribers naka 1000 na farko zai baka wahala sosai. Wani kama zai iya kai ka ga kai cheat, sannan kuma idan ka yi cheat za ka ɓata channel ɗinka. Idan kana so ka san waɗannan strategy ɗin, ka kasance tare da mu a cikin wannan bidiyo, ka danna mana alamar liking a wannan bidiyon, sannan kuma ka danna mana alamar subscribe. Bara mu kai zuwa ga bidiyon namu yanzu. A bidiyon nan ina so zan yi magana, sannan kuma zan nuna muku wata hanya wanda za ka yi amfani da ita a cikin Android na wayarka ka samu views ko kuma ka samu subscribers. Abin da nake so na ja hankalinmu a nan shine, idan mutum yana so ya samu subscribers na YouTube, ba wai za ka zo ka samu, ba wai za ka na bin comment na mutane kana cewa dan Allah maka subscribe ko wani abu ba. Idan ka yi haka, haka baya kawo subscribe. Abin da yake kawo subscribe a YouTube shine, da farko ka buɗe channel ɗinka, kana da subscribe zero subscribers. Maybe kana da wani account ka yi subscribing da guda ɗaya, kana da subscriber guda ɗaya, ka yi sharing ka samu maybe subscribers zuwa biyar. Abin da za ka mai da hankali a nan shine, kada ka mai da hankali akan samun subscribers 1000, ka mai da hankali akan samun subscribers 100. Maybe zai ɗauke ka wata 3, wata 1 ko kuma wani lokaci. Idan alal misali mu ce ya ɗauke ka wata 2 ka haɗa subscribers 100, to ba wai kafin ka haɗa subscribers 1000 zai ɗauke ka wata 20 ba. Haka ba zai taɓa faruwa ba. Idan ya ɗauke ka wata 2 ka samu subscribers 100, that means kenan a lokacin ka fara building na channel ɗinka. Daga lokacin idan mutane za su fara zuwa channel ɗinka, nan da nan ba zai sati ba za ka ƙara samun subscribers a 250, a za ka kalla subscribers ɗinka ya haura sosai. Idan ka kalla mutum, idan ka yi target na 100 subscribers, next target ɗinka ya zama 250 subscribers, next target ɗinka sai ya zama 500 subscribers, next target ɗinka sai ya zama 750 subscribers, next target ɗinka sai ya zama 1000 YouTube subscribers. Abin da nake so na faɗa mana a nan shine, idan mutum yana so ya samu subscribers na YouTube, da farko za ka yi bidiyoyinka. Yanayin bidiyoyinka da za ka yi shine ka tabbatar bidiyoyinka suna da haske. Idan kana yin bidiyo mai haske, shi zai iya kawo mutum idan ya kalla channel ɗinka zai yi maka subscribing. Sannan kuma kada ka manta a kowane bidiyon ka, ka dinga tunawarwa da mutane akan cewa su danna maka subscribe. Kamar yanzu ma ni ma danna mun subscribe. Kaga kamar yadda na yi, mutum zai danna mun subscribe, sannan kuma idan yau ne fara zuwa channel ɗin, kaga zai danna mun subscribe. Idan mutum ya danna maka subscribe, kaga ka samu subscriber. Haka haka haka. Maybe wani zai ga bidiyon ka, bidiyon ka ya burge shi, amma idan baka tuna mishi akan ya danna maka subscribe ba, zai manta, zai ga kamar yayi subscribing din channel ɗin ne ma gaba ɗaya. But amma idan muka cewa mutum ya danna maka subscribe, mutum zai danna maka subscribe. Kaga a cikin bidiyon ka, ka gayyaci mutum ya danna maka subscribe. Bayan wannan hanyar ma akwai hanya da zan nuna muku wanda na ce za ka yi amfani da Android wayarka ka samu subscribers guda 1000. Idan mutum yana so ya samu subscribers 1000, akwai wani hanya da zan faɗa muku shi ma. Mutum idan ka zo, kar ka yi focusing akan abun da audience ɗinka suke so. Idan ka samu subscribers 100, ka duba me suke so, me suka fi kallo a channel ɗinka. Idan ka gane me suka fi kallo a channel ɗinka, sai ka dinga kawo video akan irin abun da suka fi kallo. Sai ka ɗauka wani method ka yi amfani da shi a cikin wancan bidiyon, me kai a farkon bidiyon, me kai a ƙarshen bidiyon, sannan kuma me kai a tsakiyar bidiyon har mutane suke son kallon wancan bidiyon. Hakan shi ma zai sa channel ɗinka ya sanu sosai. Bayan ka yi bidiyo mai haske, wani zai yi tunani idan ka yi bidiyo mai haske, idan ka zo ɗaurawa data. Kada ka manta, ka manta da maganan data. Idan kana so ka tara abun da kake so ka samu daga YouTube, dole za ka cire maganan kyashin siyan data ko kuma maganan rashin yin converting video mai haske. Idan ka yi converting video mai haske, shi zai sa mutane su kalla bidiyon ka, su gane me kake nufi a cikin bidiyon ka. Sannan kuma maybe ma wani dan hasken bidiyon ka kawai zai ji daɗin yi maka subscribe. Sannan kuma abun da mutum ya kamata ya kula da shi next shine ka kula da yanda maganar ka zai na fita. Audio ɗinka ya dinga fita sosai. Ka san audio ɗinka babu surutu a gefenka a lokacin da kake audio, saboda kada ya yi distracting na mutane lokacin da suke sauraron audio ɗinka. Ka san me channel ɗinka yake focusing, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ma YouTube ɗinka subscribers. Sai kuma abin da ya kamata mutum ya yi next, kawai ni abin da nake so ma na faɗa muku nan, da zaran ka zo subscribers 1000, ina ga abu za ka manta da maganar subscribers, kawai za ka kalla subscribers ɗinka na ƙaruwa ne kawai da wuri. Abin da nake so ku gani a nan kuma shine ka san title.
Title da zaka na ba ma kowane kalan bidiyon ka, sannan ka sa description a bidiyon ka wanda zai describing na bidiyon, wanda kuma YouTube za su gane mai bidiyon yake nufi har su dinga suggesting bidiyon ma wasu har su gani bidiyo. Sannan kuma ka san da cewa sa hashtags a bidiyo shi ma yana aiki sosai. Saboda haka abun da zan nuna muku a nan shine yadda mutum zai amfani da sunan bidiyon shi ya samu description wanda zai sa a kasan description nashi, wanda zai jawo mutane kuma zuwa channel ɗin shi, zai jawo mishi traffic. Saboda haka yanzu bari in je nuna muku. Za ka iya amfani da browser ka ta Chrome ko kuma browser ka ta Opera. Ni yanzu zan yi amfani da browser ta ta Opera in nuna muku wannan strategy ɗin saboda wasu 'yan dalilai wanda suke nawa ne. Yanzu da farko za mu je cikin browser mu ta Chrome, ta Opera. Kowane kalan browser kake da shi za ka iya amfani da ita. Kawai za ka zo wajen da ake searching ɗin nan, sai ka rubuta rapid tag, sai ka yi .io. Idan ka rubuta wannan, ka yi searching ɗin shi, bari mu je rapidtags.io, gashi nan ya zo. Akwai free ɗin shi, idan kana so kuma za ka yi upgrading, sai dai fi an fi amfani da free ɗin ma. Idan ka zo kawai a nan kamar yadda kake gani, za ka zo za ka rubuta sunan title ɗin bidiyon ka, title ɗin bidiyon ka, sunan bidiyon ka wanda ka ɗaura channel ɗinka. Kana sawa kawai sai ka danna alamar searching. Kana searching, me zai baka? Bari mu rubuta example. Ka gani, idan ka zo za ka sa, bari mu gwada da wannan. Idan ka sa kamar haka, ka danna searching, kun kalla zai fito man da yawa rubutu haka a ƙasa. To rubutun nan daga ƙasa kawai in ka zo ƙarshe za ka kalla alaman copy. Idan ka danna copy ka kwafa, sai ka je sai ka sa wannan a ƙasan description na bidiyon ka. A description na bidiyon ka za ka je ka sa shi a description ɗin. Bayan ka rubuta description da na baka example da farko, ka rubuta description, ka rubuta hashtags, daga ƙarshen description ɗin sai ka sa, sai ka yi pasting ɗin shi kawai a wajen gaba ɗaya. Shi wannan na tabbatar zai taimake ka sosai. Sannan kuma idan an yi searching na word mai suna irin shi, kawai bidiyon ka zai zo. Wannan yana da matuƙar amfani sosai wanda YouTubers ɗinmu ba sa kula da shi. YouTubers, wannan abun da nake yi a wannan bidiyon na yi ne kawai maybe saboda in gyara abun da mutane suke abun nan ɗin shi. Idan kana so za ka iya haɗa bidiyon ka, kada ka yi bi. Idan kana so, YouTube akwai abun da suke duba wanda ake ce mishi audio retention, audio retention ne ko audio view retention ne, time duration ne kawai. Kamar ka yi bidiyon ka kan minti 5, mutane sun zo sun kalla bidiyon ka na minti 1, mutu duk wanda ya kalla kawai yana danna bidiyon ka ya fita. Wallahi wannan yana ɓata channel. Wannan za ka kalla audience retention ɗinka ya sauka sosai. Za ka kalla mutum ito YouTube kuma suna kula da wannan audience retention ɗin sosai. So nawa mutane ya tsawon minti nawa za ka iya riƙe mutum a YouTube? Idan ka yi bidiyo, mutum ya kalla bidiyon ka at least sama da rabi. Idan mutane suna kallon bidiyon ka sama da rabi, to YouTube za su dinga taimakon ka, kai kuma suna nuna bidiyon ka zuwa gaba, saboda kana iya ajiye mutane akan YouTube. Shi YouTube kuma sai su taimake ka ka yi promoting ɗin channel ɗinka. Amma idan mutum yana shiga bidiyon ka ya fita bai ga bidiyon ka ba, to wannan shi ma yana ɓata channel, sannan kuma zai hana ka samun subscribers.